Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaitun wallafar Aisha Muhammad Alto. Mai sauraro, kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu karɓi wannan saƙo.
Ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.
To madalla, ita kuwa Asma'u haka ta gama bulayinta tana neman baban Nadiya, amma bata samu ganin sa ba. Haka ta yi ta yawo lungu da sako, duk inda ta san za ta same shi ta je, amma bata gan shi ba. Sai yamma likis sannan ta haɗu da wani abokin sa da ta sani tun suna tare, yake gaya mata ai ya bar garin Abuja, yanzu yana kudu, can aka tura shi wani aiki. Jin wannan zance ya ƙara ɗaga hankalinta sosai, ganin kuma ba yadda za ta yi ne ya sa ta nufo gidan Mariya. Lokacin Mariya ta shirya kenan za ta fita, ta ci kwalliya, tana ƙoƙarin saka takalmi Asma'u ta shigo. Da mamaki Mariyan ta tsaya take kallon ta, ganin kuma irin kallon da take mata ne yasa ta ce, "Dan matsa mana ki bani hanya in shiga, wallahi duk a gajiye nake, yau na sha yawo a rana." Wani haushi ne ya kama Mariya mai cike da bakin ciki, kafin cikin zafin nama ta sa hannu ta tare bakin ƙofar tana faɗin, "Ki shiga ina kuma, kin manta maganar da muka yi da ke ne jiya?" Cikin sanyin jiki Asma'u ta ce, "Ina sane, ba manta ba, amma ya kya bani hanya in shiga ciki ko in ya so idan na huta sai mu yi magana daga baya." Ta faɗa tana rabawa ta gefenta za ta shige cikin ɗakin. Lokaci ɗaya Mariya ta buɗe hannuwanta ta tare ƙofar tana faɗin, "A'a, ni dai tsaya a nan mu yi maganar tukunna, don ba da lokaci, fita zan yi, ina da bako yau." Daga haka ta binciki hannun Asma'u ta dawo da ita baya tana huci. Ganin yadda take wani irin dakuna fuska ne yasa Asma'u matsawa gefe tana faɗin, "Wai lafiyar ki kalau kuwa?" A ɗage Mariya ke kallon ta kafin ta ce, "Ni dai yi maganar ki dan Allah kar ki ɓata min lokaci. Na gaya miki sauri nake yi, ina da wurin zuwa. Yaya na ga kin dawo, ko kin amince da shawara ta ne zaki dinga ba da jikinki ana biyan ki?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana tsare ta da ido. Cike da mamakin ta Asma'u ta gyaɗa mata kai kafin ta ce, "Eh, na amince." Wani irin washe baki Mariya ta yi cike da tsintsar farin ciki ta ce, "A to ko kefa yanzu kika fito saka mutum ɗinki wallahi. Amma da kina so ki cuta wa rayuwarki haka kawai babu gaira babu dalili." Ta faɗa tana ba ta hanya ta ce ta shigo. A sanye Asma'u ta shiga cikin ɗakin ta zauna a bakin ƴar yaloluwar katifar Mariya da ke shimfiɗe a tsakiyar takurarren ɗakin nata da ke nan kamar zuciyar talaka. Duk ta wani ya galgale kamar tabarma. Da sauri Mariya ta janyo filas ɗin sauran shayin da ta rage tun na safe da biredi ta juye musu a kofi ta ce su sha. Kaɗan Asma'u ta iya sha ta bar wa Nadiya sauran. Duk da irin muguwar yunwar da take ji, a gurguje Mariya ta sa Asma'u ta je ta yi wanka, ta shirya tsaf cikin irin tsadaddun kayan da Zaitun take ɗinka mata. Sai da Nadiya ta gama ita ma suka canja mata kayan jikinta kafin kowace su ɗauki jakarta suka fice daga gidan. Ba su yi tafiya mai nisa sosai ba aka kira wayar Mariya, jiki na rawa ta ɗaga ta manna a kunnenta tana faɗin, "Barka da rana Alhaji na, ka ƙaraso ne?" Kafin tana sauraron maganar da ake mata faɗi take, "Okay, to shikenan, ga mu nan mun ma kusa ƙarasowa bakin Titin. Daga haka kawai ta kashe wayar tana buga tsalle cike da farin ciki ta ce, "Lallai yau mu masu matuƙar sa'a ne, mun yi gamo da babbar harka," cike da tsantsar jin daɗi. Ita dai Asma'u kawai sai faman binta da kallo take yi. Daidai lokacin suka ƙaraso bakin titi, suna tsayawa sai ga wata rantsatsiyar mota mai rai da lafiya ta zo ta faka a gabansu. Cikin rawar jiki Mariya ta buɗe gaban motar ta shige ta zauna. Ita ma Asma'un ganin haka ta buɗe gidan baya suka shiga ita da Nadiya. Sai da suka fara tafiya ne kafin wanda ke gaban motar ya ɗago yana kallon Asma'u ta madubin da ke gaban motar. Haɗa ido suka yi, take ta ji gabanta ya buga don har sai da ta dafe kirjinta. Ganin kuma yadda ya ƙure ta da ido ne ya sa ta ɗan saki ƙaramin murmushi tana gaishe shi, yana mai ƙara kallonta ta cikin madubin. Ita kuma Asma'u ganin ya ki ɗauke idanuwansa daga kanta ne ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ita ko Mariya tana can ta saki baki sai zuba masa surutu take, bata ma san me ke faruwa ba. Sun yi tafiya mai nisa sosai don har sun fita daga cikin garin Abuja, sun ɗauki wata sabuwar hanya daban. Yana ta shirara gudu a bisa kwalta kamar zai tashi sama. Suna tsakar tafiya ne aka kira wayarsa, ba tare kuma da ya tsaya ko ya rage gudun ba ya ɗauki waya ya fara magana. Kasake Asma'u ta yi tana sauraron sa. Jin abin da yake gaya wanda yake kiransa a wayar ne ya sa ta zaro ido waje cike da tsoro tana kallon sa. Ganin kuma kallon da take masa tsorace ne ya sa ya saki dariya cikin katuwar muryarsa yana faɗin, "Ai in gaya maka oga, kai uku yau zaka ci ba biyu ba, dan yau na yo maka babban kamo kuma mai maiko, ga jini ga mai, dan dukkaninsu masu jiki ne." Ya ƙara shi maganar lokaci ɗaya yana sake fashewa da dariya. Jin haka ya sa Asma'u ta ji wani yawu ya sarƙe ta, a tsorace fara kiciniyar buɗe motar. Ganin haka kuma ya sa ya ƙara taka motar a guje ya ci gaba da falla gudu bisa kan kwalta kamar zai tashi sama. Asma'u kam ci gaba ta da kicikicin buɗe motar amma ta kasa, sai da ƙyar Allah ya bata iko ta fusgo murfin motar ta buɗe. Bata tsaya komai ba ta damƙo hannun Nadiya a guje suka fice fit daga motar. Tana ci gaba da gudu suka faɗo tsakiyar titi. Kamar walƙiya wata babbar mota ta danno a guje ta zo ta yi awon gaba da su gaba ɗaya ta take mata kafafuwa. Ita ko Nadiya motar na bi ta kanta ko shurawa bata sake yi ba domin nan take kanta ya fashe. Ita ko Mariya duk kokarinta na son kuɓuta bata samu tserewa ba, haka ya tafi da ita. A firgice mutumin da ya kaɗe su ya fito ya kinkime ta ya saka ta a motar su, kana ya juya ya koma da ita cikin garin Abuja, kai tsaye ya nufi asibiti da ita. Likitoci na ganin ta kuwa suka ce ai kafafuwanta sun riga da sun lalace, ko an bar su ba za su taɓa maruwa ba. Kai tsaye mutumin ya ce a yanke mata kafar, take ya biya kuɗi aka yi mata aiki aka yanke kafar, wanda kuma sai a lokacin ne Asma'u ta yi nadamar abin da ta aikata a rayuwarta. Ta yi ta kuka tana nadama. Satin ta biyu a asibiti mutumin ya tambaye ta ina ne gidansu ya je ya sanarwa da iyayenta su san abin da ya faru. Asma'u kunya ba za ta bari ta iya faɗar asalinta ba, domin ko ta faɗi ma ta san babu wanda zai dube ta balle ya tausaya mata halin da take ciki. Shi ko mutumin dama ba ɗan garin ba ne, yana gama biyan komai da likitoci suka caje shi a asibitin yayi wucewarsa ya tafi abinsa. Likitoci suna ganin kuɗinta ya ƙare suka tattara suka ce ta san inda dare ya yi mata. Da suka ga kuma kamar ba za ta iya tafiya da kanta ba ne suka kinkime ta suka fito da ita bakin asibitin suka yasar da ita a gefen hanya. Tun daga nan ta fara bara a bakin titi, idan dare ya yi kuma sai ta koma ƙasan gada ta kwanta cikin almajirai da mahaukata. A haka kwatsam wata rana tana bara ta haɗu da tsohon mijinta baban Nadiya. Ya yi matuƙar mamaki sosai da ya ganta a bakin titi tana bara. Nan yake tambayar ta ina ‘yarsa, tana kuka take gaya masa ai ga abin da ya faru. Shi ko babu ko ɗigon tausayi a ransa ya ce, ai dama hukuncin da ya dace da ke kenan. Abin da kika aikata ma wannan hukuncin kaɗan ne, kin ga kuwa jarrabawa ma baki gama ganin ta ba. Ni yanzu na tuba, na riga na yi aure na da matata har ma da ɗana. Don haka ke ma har yanzu da sauran lokaci bai ƙure miki ba da zaki iya gyara kuskurenki. Daga haka ya juya ya tafi ya bar ta a nan tana kuka, tana ƙara nadamar abin da ta shuka a rayuwarta. A ranta kuwa tana ayyanawa Allah ya haɗa ta da Zaitun da Zaid wata rana ta roƙi gafararsu kafin Allah ya ɗauki rayuwarta. Bayan sati 2, yau tun da Zaitun ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, kanta ke mata ciwo sosai, ga kuma yawan jiri da ke ɗibarta. Gashi azumi yau Zaid yake yi, don tun da abin nan ya faru yake azumin Litinin da Alhamis. Gashi yau tun wuri ya dawo daga gurin aiki, shi yasa ta lallaɓa ta shiga kicin ta ɗan shirya masa abin buɗe baki. Tana fitowa daga kicin ta same shi zaune a falo yana kallon Sunna TV.
Sanda hutawa ta yi masa tana ƙoƙarin wucewa, amsawa yana duban ta ya ce, "Lafiya kuwa kike yau? Na ga duk kin yi wani iri da ke." A hankali ta ce, "Lafiya ƙalau, me ka gani?" Ta faɗa tana ƙoƙarin daure jirin da take ji yana ɗibar ta. Ƙure ta yi da idanu ya ce, "Anya ba wani abin ke damun ki ba kuwa? Kwana biyun nan na ga duk kin yi wani iri ne da ke. Ko dai sai mun je asibiti ne an bincika min ke a ga me ke damun ki?" Ya faɗa cike da kulawa yana ƙara nazarinta. Dan ɓata fuska ta yi a shagwaɓe kafin ta ce, "Ni dai lafiya ta ƙalau, ba sai mun je ko ina ba." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ganin ya taso kamar zai riƙo ta ne yasa ta juya da sauri ta shige kicin tana turo ƙofa. Da ƙyar ta lallaɓa ta ga ta gama haɗa masa komai, ta kawo ta jera a dining. Kana ta fito daga dining ɗin tana ganin dishi-dishi. Tsakiyar falon ta zo ta zauna ta miƙe ƙafafuwanta tare da jingina kanta jikin kujera. Sanyi ta soma ji sosai, alamar zazzaɓi ne ke son kama ta. Ta saka hannayenta duka a cikin rigar jikinta ta kudundune tana rawar sanyi. Cikin mintuna kaɗan jikinta ya ɗauki zafi, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Zai da ya fito daga ɗakinsa inda ya yi alwala sallar magariba da ake gab da kira, kakarin amanta ya sa shi ƙaraso cikin falon da sauri ya iso gabanta. A ruɗe ya ɗago ta ya kamo ta jikinsa. Wani irin amai ne ya taho mata a guje, lokaci ɗaya ta fara sheƙa masa shi a jiki. Bai yi yunƙurin janye ta jikinsa ba, sai ma ƙara kamo ta da ya yi sosai ya ruƙunƙume ta. Sai da ta yi aman nan kamar za ta amayar da hanjin cikinta, sai da ta yi mai isar ta sannan ta koma ta lafiya a jikinsa, tana sauke numfashi a wahale wanda ke nuni da ta galabaita. Zufar da ke tsatsafowa a goshinta ne ya sa hannu yana share mata cikin tsantsar ƙauna da tausayawa. Ganin kuma yadda take ta sauke numfashi ne ya sa ya miƙe ya ɗauke ta cak, ya rungume ta a ƙirjinsa suka haura sama. Kai tsaye bedroom ɗinsa suka nufa, inda suna shiga ya wuce ban ɗaki. Sabon wanka suka sake yi suka fito, daidai lokacin kuma an soma kiraye-kirayen sallar magariba. Komawa ya ɗauro alwala, kana ya fito a guje ya zura jallabiyarsa, ya fesa turare ya kabbara sallah. Yana idarwa kuwa ya miƙe ya ƙaraso gaban gadon ya tsaya yana kallonta. Ganin yadda numfashinta ke sauka a hankali a hankali ne yasa ya haura saman gadon ya ɗago ta yana shafa fuskarta. Idanunta a buɗe a hankali take kallonsa. Dukawa ya sumbaci goshinta da saman idonta kafin ya zame ya kwantar da ita a saman gadon. Ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinsa ya buɗe. Wata baƙar abayar ta ya zaro ya zo ya saka mata kafin ya ɗauko hijabin ta ya zira mata, sannan ya tallafe ta ta miƙe yana rungume da ita suka fice daga ɗakin. Kanta na langaɓe bisa kafaɗarsa. Suna fita ya ƙwalla wa direbansa kira, ya taso a guje ya zo ya buɗe musu mota. Bayan mota ya shiga da ita tana lafa a jikinsa. Direban ya shiga gaba da sauri ya ja motar suka fice daga gidan. Kai tsaye asibiti suka nufa. Suna zuwa ba ɓata lokaci likita ya gansu. Tunani da rashin samun bacci ya taimaka sosai wajen ƙara galabaitar da ita. Gaba ɗaya ta zama sai a hankali. Gado aka bata aka soma yi mata ƙarin ruwa. Zaidu na zaune a gefenta yana riƙe da hannuwanta cike da tausayawa, sai da ya ga ta ɗan samu bacci ne sannan ya ɗan samu nutsuwa ya je wurin biyan kuɗi ya yi komai ya dawo. Yana dawowa likita ya sake shigowa domin ya duba ta. Kallonsa likitan yayi yana cewa, "Kada ka damu, ba wata babbar matsala ba ce, nan da awa ɗaya ma idan drip ɗin ya ƙare za ku iya tafiya gida. Zazzaɓi ne da aman da ta yi ya sa jikinta ya yi weak sosai. Shi yasa take buƙatar ruwan." Gyaɗa masa kai Zaidu yayi yana cewa, "Amma me ke damunta ne likita?" Murmushi likitan yayi yana miƙa masa farar takardar da ke hannunsa yana faɗin, "Ina taya ka murna, madam na ɗauke da ciki har na tsawon watanni 4 da wasu kwanaki." Da sauri ya karɓi takardar ya buɗe, kasa yarda yayi da abin da idanuwansa ke gane masa. Ya ce, "Kana nufin wai matata tana da juna biyu har na tsawon waɗannan watannin? Amma to ya aka yi ban taɓa sani ba?" Ya faɗa yana jin saukar wasu hawaye zafafa a idanuwansa. Dafa kafaɗarsa likitan ya yi yana faɗin, "Da gaske ne matarka na ɗauke da cikin watanni 4, kai ma ka kusa zama baba." Lokaci ɗaya wani murmushin farin ciki ya subuce wa Zaid, gefe guda kuma hawayen farin ciki na ƙara kwaranya daga cikin idanuwansa yayin da yake jin wani sanyin daɗi na ratsa zuciyarsa. Sai abin ya zamar masa tamkar wannan shine karan farko da ya taɓa tsintar kansa cikin farin ciki a rayuwarsa. Ba ɓata lokaci ya zaro wayarsa ya hau kiraye-kirayen waya yana gaya wa mutane matarsa na da ciki. Ko da ya kira Anna da Anta Adama kuwa dariya suka dinga yi masa. Abokinsa Abubakar ma shi ma tsiya ya dinga yi masa yana ce masa ba sabon ba. Anti Zina kuwa ita ma sai da ta ɗan yi masa tsiyar kaɗan sannan ta yi wa ƙanwarta ta addu'ar sauka lafiya kafin daga bisani suka yi sallama zuciyoyinsu cike fal da farin ciki. Bayan ya kashe wayar ne kuma ya yi shiru yana tunani.
Shi yanzu da me zai saka wa Zaitun tukuicin wannan farin cikin da ta saka sa a yau? Likitan ne ya katse masa tunani da cewa, "Ina taya ka murna, baban bebi," ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Zaidu ya bi shi da murmushi, yana ji a ransa kamar ya tashi ya taka rawa saboda farin ciki. A hankali ya juya ya mayar da kallonsa kan Zaitun da ke kwance tana ta bacci, duk ta yi wani zuru-zuru alamar ta ji jiki. Tausayinta ya ji ya ƙara kama shi. Labbanta gaba ɗaya duk sun bushe. A hankali ya matsa ya kai fuskarsa daidai kusa da tata kafin ya sa hannu ya shafo kumatunta yana ɗan murzawa. A hankali ta buɗe idanuwanta da ke cike da bacci. Da sauri ya ɗago ta gaba ɗaya ya rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta, lokaci ɗaya yana faɗin, "Allah ya yi miki albarka matata, na gode, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, yau kin biya ni," ya faɗa yana ƙara ƙanƙame ta a jikinsa, kamar zai tsaga ƙirjinsa ya saka ta a ciki. Sun daɗe a haka kafin ya ɗan sassauta riƙon da ya yi mata, ya kwantar da ita yana kallon fuskar ta cike da fara'a. Murmushi ta yi masa ita ma ta miƙa hannuwanta ta riƙo nasa ta riƙe gamgam. Haka suka kasance a asibitin cikin farin ciki. Sai ƙarfe 9 na dare daidai sannan drip ɗin ya ƙare, ya fita ya je ya kira likita ya zo ya cire mata, sannan ya ba su sallama. Zaid ya tallafe ta yana wani lallaɓa ta kamar kwai, suka fice daga asibitin zuwa harabar asibitin inda motar su take. Ya buɗe mota kenan ta duka a hankali za ta shiga suka ji an kwaɗa musu sallama daga bayansu ana faɗin, "Sadaka saboda Allah, bayan Allah, ku taimaka min da kuɗi in sayi abinci in ci, tun safe ban ci komai ba. Ku taimaka min kun ji." Ka sake Zaitun ta yi tana sauraron mai wannan muryar, wanda ko daga bacci ta tashi idan ta ji muryar Asma'u ko a wani hali take sai ta gane ta. Zaidu kuwa kasancewarsa mutum mai matuƙar tausayi har ya zare wallet ɗinsa ya buɗe da sauri ya ciro kuɗi masu yawa zai miƙa mata. Zaitun ta ɗago da sauri tana miƙa masa hannu, lokaci ɗaya ta fusge kuɗin, idanuwanta na zubar da hawaye ta ce, "A'a Zauj, don Allah kar ka bata. Da ka ba wannan kuɗinka na gwammace gwara ka zubar da su a cikin kwata don na san wasu can ne za su tsinta." A tsorace Asma'u ta ɗago tana kallonta. Ganin su yasa ta soma ja da baya-baya akan keken guragunta tana girgiza kai. Sai a lokacin ne Zaidu kuma ya gane ta, da sauri ya matsa gefe yana faɗin, "Wai wace ce wannan nake gani haka kamar waccan macuciyar annobar?" Cikin kuka Zaitun ta gyaɗa masa kai tana faɗin, "Ita ce, dan Allah zoji mu tafi, ba na son ganin ta. Mu je, idan ina ganin ta a gabana ina ji kamar numfashi na zai ɗauke." Ai Zaidu na jin haka yayi maza ya buɗe mota ya saka ta a ciki. Kafin ya rufe ya dawo ya tsaya yana kallon Asma'u da zuwa lokacin kuka kawai take yi kamar ranta zai fita. Kallon ta yi sama da ƙasa yana girgiza kai kafin ya ce, "Kin gani ko, abin da kika shuka shi kike girba yanzu da hannuwanki. Dama haka rayuwa take." Daga haka kawai ya juya ya shige mota ya rufe, kana direbansa ya ja suka fice da gudu daga harabar asibitin. Nan suka bar Asma'u da bin danjar motarsu da kallo, lokaci ɗaya hawaye na zuba daga cikin idanuwanta. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Zaitun wanda Aisha Muhammad Alto ta wallafa. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da su, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. Godiya da jinjina ga dukkan waɗanda suka bibi wannan labari tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa, musamman ma marubuciyar wannan littafi Aisha Muhammad Alto. Da fatan Allah ya sa mu amfana da darasan da ke cikinsa. A madadin Mujtaba Abrahman wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade